Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga saƙo da za mu tura shi mu kuma tunkuɗa shi zuwa ga kunnuwan mahukunta da masu sauraro da waɗanda ake mulka da masu mulki. Wannan wa'azi ne ga mai sauraro da kuma wanda yake wa'azin. Wato dangane da abin da gwamnati ta shirya na muƙabala ko tsiye ga Malam Lawan Triumph. Wannan abun farin ciki ne, abu ne da Malam Lawan yake matuƙar so ya samu. Shi ba zai iya haɗuwa da mutanen da suke tuhumarsa ya zauna da su ba in ba dan dalilin gwamnati ba. Kamar yadda muka ga a baya, babu yanda ba a yi ba a zauna da Abdul Jabbar ya ƙi yadda. Daga wanda zai ce bai isa zama da shi ba, sai wanda zai sa mai sharaɗin da ya saba sharaɗin muƙabala, sai da gwamnati ta zo ta tsiye shi sannan ya zauna. To shi kuma Malam Lawan akasin haka, kullum shi ke jiran ɗan da ya haifi a karatu ya zo su yi ido da ido ya tambaye shi hujja. Za ku ga ƙarfin sunna da ƙarfin Allah. Wannan abu ne duk ahli sunna yake jiran ran da za a zo a yi wannan. Tsiye ai an wa Annabi Musa. Ka ku ga an tsiye Abdul Jabbar yana gumi, ya dana jin AC, ya manta da fanka, yana goge gumi, yana shan ruwa da hannun hagu. Ku ɗauka wai duk wanda aka tsiye a tarihin duniya kunya zai ji. A'a, Annabi Musa an tsiye shi. Aka zo aka yi tsiye ban ƙwarya kuma ya galaba. Ba duk wanda mahukunta suka tsiye ba ne zai faɗi. Malam Lawan Triumph, ina rantsewa da Allah, ba wai in ƙarfafa mabiya ko in bai wani confidence ba, ina rantsewa da Allah 99% na abin da nake da yaƙini a zuciyata, Allah ba zai taɓa kunyatar da shi ba a gurin, Allah ba zai taɓa tozartar da shi ba, domin in gaskiya yake karewa Allah ya tozartar da shi, to kaman wannan gaskiyar aka tozarta, wallahi ba zai tozarta ba. Me yasa ce ka so 99? Me ya ci ɗayan? Wani zai ce me ya ci ɗayan? Abin da ya ci ɗayan shi abu biyu ne. Shine in na ce 100% to na yi da'awar gaibu. Domin kana kan gaskiya ma Allah iya jarabtar ka da wani abu na ɗan wani lokaci. Shine kawai ci ɗayan saboda kai zama ya da'awar gaibu. Kun ji abu na ɗaya, abu na ɗaya, abu na biyu da ya taimaka cinye ɗayan shine Malam Lawan Triumph ta iya yiwuwa abin da ake tuhumarsa yana da kuskure ɗigo ɗaya, gaskiyarsa kuma 99 ce. Idan Ubangiji ya so, in ina da kuskure 90 a 100, ina da kuskure ɗaya tak, kuskure nawa ɗaya tak, amma ina da gaskiya 99, idan Ubangiji ya zo zai iya jarabta ta dan na girbi kuskure na ɗigo ɗaya. To shi kuma wannan zai zama za ka samu ɗan lokaci ne, dan Allah baya zalunci, yana hukunta mutum gwargwadon laifinsa. Kar ku ga an ɗaure wancan mujrimin tantirin ɗaure rai da rai kan arata ya shi, ku ɗauka in an ɗaure ni ma a san zan mutu. A'a, idan ya zagi annabi, ya siffanta annabi da bunsuru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta annabi da iya da kawaliya, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta annabi sallallahu alaihi wa sallam da cewa yayi wa wata fyaɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar. Idan Abdul Jabbar zai wannan katabarar akan ma'aiki, a ɗaure shi ɗaurin rai da rai, to wanda izo ya kuskure akan ma'aiki, ka kaddara ya kuskuren, to ko da a ce an ɗaure shi, Allah ba zai hukunta shi da irin hukuncin da yawa Abdul Jabbar ba. Shi yasa Allah ya ce da Hamana da Fir'auna da Ƙaruna duka Allah ya ce min qaumu Musa, suna cikin mutanen Annabi Musa. To amma da Allah ya ce kowanne mun kama shi da laifinsa, ka bibiyi ayar tartibin ta za ga abin da nuna maka kowa mun kama shi da laifinsa. Sai Allah ya ce me? Wannan mun dilmiyar da shi a cikin ruwa, wannan mun sa ƙasa ta yi kaza da shi, wannan mun maka kaza. Me yasa Allah ya ambaci hukuncin iri ba duk da kowanne halakar da shi aka yi, laifin wani ya fi wani girma. Dan haka mu Ahlus sunna muna kan yaƙini, wallahi wannan zaman sai ya zama dalilin da zai sa 'yan bid'a su ringa yawo da face mask, sai ya zama dalilin da zai sa wanda yake kan bata kan ƙarya ya ringa yawo da face mask. Ni abin da nake fata, zaman ya zama irin na Abdul Jabbar za a yi komai da komai. Kar ya zama masu korafin ne za su zo su yi korafin su, in an jima da yamma shi ya zo ya a'a, so nake a haɗa mutsiya ta ya tsiye su, so nake a haɗa su gu guda, ku ga yanda zaki ike tarwatsa barewa in ta kai 100.
Zakin sunna ne, karatu yayi, sunna yake karewa. Idan kai mai shari, Allah ba zai taɓa tozarta ba. Ni ba ni da wani shakka akan wannan. Wani gwamna kai za siyasa ko gwamna kai gwamna siyasa, ni ba ni da damuwa da wannan ya za siyasa. Ko gwamna da shugaban ƙasa sun jigo sun yaƙi gaskiya, wallahi gaskiya ce za ta kada su. Duk wanda ifasa sa siyasa baya ƙaunar Allah. Ni ba ni da matsala da wani ka sa siyasa dan Allah a'a isa. Malam Lawan na faɗa a bidiyon da na yau kwana 3, na ce baya Kwankwasiya kuma ba zai ba. Mu ba muna yi ba. Wanda ke biyan mai mana gori. Mu muna yin kwankwasiyar ai. Me ba mu yin kwankwasiyar? Ko ai gwangwa ne ba ma yayatawa? Ko kuma duka dole dukan mu Allah suna yi mun kwankwasiya. Shi ya fahimce ta ba, ba zai ba. Ko an yi barazanar rufe mu masallaci, an yi amfani da gwamnatin da ake ganin kamar yana da adawa da ita. Saboda haka ana ganin dama gwamna iya neman, in ma gwamna ba da inda, saboda an ba iya da kyakkyawan zuciya kamar da ake mai kyakkyawan zato. Amma a cikin makarban gwamnati akwai tantirai wanda suka ɗauki siyasa fiye da addini, ‘yan nanaye, ‘yan rawa, wanda su za su iya yin abin da gwamnan ma bai sani ba, su juya gaskiya ta zama ƙarya, gwamnan ma bai sani ba, duk za su iya yiwuwa. Su ma ina musu maraba da wannan, mun karɓi wannan goron gayyatar. Allah ya tsinewa wanda ya fasa juya gaskiya. Ka yi siyasar ka san ranka, kowa yake ka yi siyasar ka san ranka, amma wallahi billahi gaskiya ce za ta yi nasara akan ƙarya. Wal aqibatu lil muttaqin. Gaskiya ce za ta yi nasara akan ƙarya, ta yi dama dama da ita. Mun ci gari mun gama. So nake a sa shi ga shi ga su irin yadda ake yawa da Jabbar, ba wai ya kai su kai kukan su yau a saurare su gobe, a'a, a hada su ya titsiye su ya shaƙe su. Ku gani shi ba minti 10, ku ringa bai minti 5 din round in ya zagayo kansa, ku ringa bai minti 5, ba minti 10 ba. Ko ba zai ciko kurkura da littattafai ba, a'a, ko a daidaita su ba zai ciko ba. Wannan ƙarya banza da burgar banza, ka ciko littafi 500 na zo da wani raunin ƙarya. Masu neman wa Abdul Jabbar wanda za su yi mutuwar kasko, shi kaɗai zai mutu. Yan zubar gado, na ka da kai amma ya kalli ni ma guya ta taɓa ƙasa don mu zubar gado. Ƙarya kake, kai aka kai zubar gado, ba za a yi zubar gado ba, shi kaɗai zai mutu. Masu neman wa Abdul Jabbar abokin mutuwa, shi kaɗai zai mutu. Masu san a yi mutuwar kasko irin tun da dai kowa ƙarya kuke, shi kaɗai zai mutu. Wannan ce gaskiyar magana. Allah ya kai mu ranar, Allah ya kai mu ranar. Mu muna fatan ma a sa live, a sa siyasa, kar a sa siyasa. Wallahi ni ba ni da haufi, ba na shakka. Na dai yadda da gwamnan iya da kyakkyawar zuciya, wasu cikin mabiya sa iya yin abin da za su yi, ba na fatan kan su yi, amma wallahi billahi ina rantsewa gaskiya ce za ta yi nasara. Iya magana kenan, gaskiya ce za ta yi nasara.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.